Al'ummar ƙasar Nijar sun ƙaryata raɗe-raɗin da ake cewa Najeriya ke ba su wutar lantarki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Al'ummar ƙasar Nijar sun ƙaryata raɗe-raɗin da ke cewa Najeriya ke ba su wutar lantarki. Ko me ya zafi haka ko kuma me ya ja wannan magana? Ku biyo mu cikin wannan bidiyon namu, sannan kar ku manta ku yi mana subscribe da ƙararrawar sanarwa. A tun bayan wasu rahotanni da aka samu a tashar AA Boka, mun samu a wannan Lahadi inda jaridar ta kawo muku cewa ƙasar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashe nahiyar Afirka da ba su san matsalar wutar lantarki ba. Bugu da ƙari ma, wannan rahoto ya jawo zazzafan muhawara tsakanin 'yan Najeriya da 'yan Nijar kan cewa Najeriya ke ba wa Nijar wutar lantarki. Duk da dai cewa an ga tuken high tension da ya tashi daga Neja ya biyo ta Kaduna ya ratso Kano, daga Kano ya yanka ya yamma, kuma babu inda ya tsaya sai ƙasar Nijar. Wannan ce ta jawo 'yan Najeriya ke ganin cewa sun daɗe suna ba wa Nijar wutar lantarki. Sai dai a yau mun samu rahoton ƙaryata wannan labari. Bugu da ƙari, wannan rahoto ya jawo zazzafan muhawara tsakanin 'yan Najeriya ne ganin yadda 'yan Nijar suka ce suna da kamfaninnikan da suke ba su wuta. Hakan ya buɗe wata sabon faifai ganin yadda al'ummar ƙasar Nijar suka fito fili ƙarara suna faɗi da babban murya. Lallai jita-jitan da ake yaɗawa Najeriya ke ba wa Nijar wutar lantarki ba gaskiya ba ne. AA Boka ta samu tattaunawa da wani ɗan ƙasar Nijar da akwatin tafi da gidanka ya bayyana a ci gaba da hirar da ci gaba da bayyana mana cewa suna da tashar wutar lantarki a waɗannan yankuna da suka haɗa da Sonichar da kuma Soraz, banda wasu kuma na bayan nan da mahukuntan ƙasar ke ci gaba da samarwa. Wannan ce ya ƙaryata abin ya dawo cece kuce, inda 'yan Najeriya suka ce su dai sun gani da idonsu inda tuken wuta ya taso daga Neja ya tafi ƙasar Nijar. Ko menene gaskiyar wannan al'amari? Muna jira daga bakin ku, ku 'yan Nijar, ku sa mana comment ɗin a description domin a gaya mana ko menene gaskiyar wannan rahoto, domin ku an samu zazzafan martani tsakanin 'yan Nijar da Najeriya. Akwai Abubakar Siraju inda ya ce mu Nijar ba Najeriya ce take ba mu wuta ba. Inda wani ɗan Najeriya ya ce abin a zahiri yake, mai suna Hamza Ibrahim ya ce a zahiri yake mun ga high tension da ta tashi daga Najeriya kuma babu inda ta tsaya sai ƙasar Nijar. Kuma tunda aka haife mu muke ganin wannan abu, kuma aka ce Nijar ta tafi ta kai wutar lantarki. Wani kuma ya ce 'yan Najeriya kuna ci gaba da nuna mana cewa kuna da wutar lantarki. Haka dai abin ya ci gaba da kasancewa a dandalinmu na sada zumunta na Facebook, inda abin ya jawo zazzafan muhawara ganin cewa a kwanan nan shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou ya fitar da wani aiki da ya malala sola, ma'ana wutar lantarki ta hasken rana. Wannan ne ake ganin Nijar ɗin tana so ta yanke alaƙa da ƙasashen da suke bata wutar lantarki. Ko menene ya zafi dai ku sa mana comment a description. Kar ku manta idan kuka zo tashar AA Boka ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da comment da like.